Lokaci yana ta ja, amma babu wanda ya lura da cewa babu Amina. A can cikin mota kuwa, fuskar Amina ta yi jajir, zufa ta rufe ta, gashi zafi ya ishe ta. Ita kanta gilas ɗin motar ya ɗauki zafi. Hankalinta ya yi matuƙar tashi a daidai lokacin da ta gamsu cewa lallai za ta iya samun halaka a cikin wannan hali. Sadi ce. Gata nan gata nan ku. A ƙauyen Daudu mai ɗumi, akwai wata ƙaramar yarinya mai suna Amina. Amina tana da shekara 4. Tana da kyau kuma ga fara'a, yarinyar tana da shiga rai, kowa da yake a cikin wannan gari yana matuƙar son ta. Amina tana zaune tare da iyayenta waɗanda suke yawan shagaltuwa a kanta. Tana da ƙani mai suna Ali, inda mahaifinta Umar yake sana'ar saida ‘ya'yan itatuwa. Mahaifiyarta Lami take kula da gida a kowace rana. Haka suke gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki, yayin da Amina take sha'awar yin wasanni da ƙawayenta. Wata rana mai hasken rana, Umar da Lami suka yanke shawarar ziyartar abokansu da ke can gefe. "Amina, zo mu je, zo mu je gidan Uncle Musa da Anty Halima." Lami ta kira ta tare da faɗa mata, inda ta ɗauki Ali ta sa shi a mota, sannan Amina ma ta shiga tana murna domin tana son ziyartar Uncle Musa saboda yana da wani ƙaton lambu a tsakiyar gidansa da tsuntsaye masu kuka wanda yake sa ta ji farin ciki. Amina ce ta hau motar ta zauna tana ta tunani, inda take ta rera waƙoƙi na farin ciki da murnar zuwansu wannan gida. Lokacin da mahaifin ya fara tafiya a kan hanya, garin ya yi tsit, sannan titi ya yi fetal, babu kowa sai hasken rana mai zafi wadda ta ƙwalle. Haka suka yi ta tafiya suna hirarrakinsu, yayin da take ta zumuɗin a je gidan Uncle Musa. Suna zumuɗi haka suka je suka tsaida motarsu, suka fita suka rufe motar ba tare da sun tuna da Amina na cikin motar ba. Amina na kallon yadda iyayenta suka nufi gidan suna ta hira da dariya, hankalinsu a kwance, sun manta da ita. Tana ta kiran sunansu, "Mama, Baba," amma sun yi nisa sosai ba kuma sa jin abin da take faɗa. An kulle ƙofofin motar da gilasanta, ga zafin rana da ya cika a lokacin. Murmushi yarinyar ta yi kuma idanunta suka cika da damuwa, sai dai babu yadda za ta yi, don haka ta koma ta zauna. Tun tana sa ran za su juyo su kalle ta har suka shige. A cikin gidan Umar da Lami suka gaisa da abokansu, suka zauna suna ta dariya suna hira. Sun manta da komai, ba su iya tuna cewa Amina ba ta tare da su ba. Baby Ali, kyakkyawan yaro wanda suka yi ta masa wasa suna ta nishaɗinsu. Kawu Musa ya fito da tire abin sha mai sanyi. Lokaci yana ta ja, amma babu wanda ya lura da cewa babu Amina. A can cikin mota kuwa, fuskar Amina ta yi jajir, zufa ta rufe ta, gashi zafi ya ishe ta. Ita kanta gilas ɗin motar ya ɗauki zafi. Hankalinta ya yi matuƙar tashi a daidai lokacin da ta gamsu cewa lallai za ta iya samun halaka a cikin wannan hali. Wata inuwa ta haye tagar motar, wata lallausar iska mai sanyi ta ratsa cikin motar, duk da cewa a rufe tagogin suke. "Kada ki ji tsoro," Karima ta faɗa muryarta a sanyaye. "Na kasance mai nutsuwa da hankali, ni ɗin tamkar uwa ce." Amina ta buɗe ido sai ta hangi wata kyakkyawar mace tsaye a wajen motar, tana ta murmushi, ga sheƙi a fatarta, duk da cewa ita baƙa ce, amma baƙinta mai kyau ne da sheƙi. Ta sa riga mai haske da ƙyalƙyali kala-kala. "Ke wace ce?" Amina ta tambaya cike da tsoro. "Ni Karima ce, ruhin kariya," matar ta faɗa tana murmushi a hankali. "Ina kula da yaran da ke buƙatar taimako." Take zafin motar ya ɓace, wani sanyin iska mai sanyi Amina ta ji ya ratsa ta, ta saki numfashi mai daɗi. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Na gode. A nan cikin gida kuwa, Lami tana ta rayuwarta, suna ta sabgoginsu ba tare da sun tuna ba. Can kuwa sai ta tuno da cewa ba ta ga Amina ba. A gigice ta ce, "Umar, ina Amina?" A tsorace gaba ɗaya suka tashi.
Amina, Amina, dama da ita kuka zo? Fuskar Umar ta juya, wani abu ya ziyarce shi mara daɗi. Da gudu suka nufo cikin mota, shi da Lami da abokanansu. Suna isa mota suka tarar da Amina kwance a kujera tana ta numfashinta cikin jin daɗi, domin sun yi tunanin a lokacin ta mutu. Haba yarinya ta, mai yasa zaki tsaya a nan wajen baki biyo mu ba? Tana ta kuka ta ce, ai ku ne baku tafi da ni ba. Umar ya rungumo ta ya ce, ki yi haƙuri. Zuciyarsa ta karye, sannan ya ji babu daɗi akan abin da ya wa 'yar tasa. Sai dai ta ce, ni ban samu wata cutarwa ba domin na samu kariya. Nan ta yi murmushi ta ce a hankali, Mama, Baba, Karima ce fa ta taimake ni. Kowa ya kalli juna cike da mamaki, wace ce Karima? Mutanen gari sun taru a lokacin da suka ji abin da ya faru. Wani dattijo mai suna Baba Kawu ya yi gaba yana cewa, tun da daɗewa kakanninmu sun yi mana maganar Karima, ruhin kariya da ke taimakon yara da ke cikin haɗari. Da alama yau ta dawo mana. Jama'a suka yi gunaguni cike da mamaki da godiya. Umar da Lami sun san an sake ba su dama domin su rayu da 'yarsu, kuma sun yi alƙawarin ba za su sake yin sakaci ba. Sun koyi darasi sosai a cikin wannan al'amari, don haka suka yi alƙawari domin kare lafiyar 'ya'yansu. Yayin da rana ta faɗi a wannan rana, tana zaune Yayin da rana ta faɗi a wannan ranar, Amina tana zaune a ƙarƙashin babbar bishiya tare da iyayenta da jariri Ali. Lami ta riƙe ta kusa da ita sosai ta ce, Amina, ki yi haƙuri, ki yafe mana, ba za mu ƙara yin sakaci da al'amarinki ba. Ita kuwa Amina da manyan idanuwanta masu haske ta sake cewa, ni fa ina cikin farin ciki mama, domin kuwa na san ba za ku taɓa wulaƙanta ni ba. Wannan ya zame darasi a cikin wannan ƙauye inda ya dinga bazuwa ko'ina a wannan ƙauye na Daudu. An tunatar da iyaye da su dinga kula da yaransu a koda yaushe, komai shagalta da rayuwa. Labarin Amina da ruhin kariya wato Karima ya bazu ya zama tatsuniyar da kowa yake bayarwa ga 'ya'yansa a cikin wannan ƙauye da wajensa. Don haka labarin Amina ya kasance na haɗari da ceto, na ƙauna da kuma koyo, kuma na ruhi da yake kula da dukkanin wani mabuƙaci da yake neman taimako. Ƙurunƙus kan ɓera.